A birnin Yaounde na ƙasar Kamaru, an buɗe taron ministoci karo na 14 na World Trade Organization cikin wani biki mai ƙayatarwa wanda ya nuna al'adun ƙasar Kamaru ga duniya baki ɗaya. Bikin buɗe taron ya mayar da hankali ne kan yankuna guda huɗu da kuma al'adunsu da ake da su a ƙasar Kamaru, waɗanda suka haɗa da yankin Sahel, yankin Grassfield, yankin dajin kudu da kuma yankin bakin teku. Kowane yanki ya gabatar da al'adunsa ta hanyar rawa, kiɗa da kuma kayan gargajiya, lamarin da ya ja hankalin mahalarta daga sassa daban-daban na duniya. A ɓangaren yankin Sahel, an nuna al'adun arewacin ƙasar da ke cike da tarihi da al'adun Fulani da sauran ƙabilu. Sai kuma yankin Grassfield wanda ya shahara da sarautu da al'adun gargajiya masu zurfi, musamman a yankunan yammacin ƙasar. Haka zalika, yankin dajin kudu ya nuna al'adun Bantu da ke cike da rawa mai ma'ana da kuma kaɗe-kaɗe na gargajiya, yayin da yankin bakin teku ya kawo al'adun Sawa masu cike da nishaɗi da kuma motsa jiki. Masu shirya taron sun bayyana cewa wannan biki na nuna yadda Kamaru ke da yalwar al'adu da kuma haɗin kai, tare da nuna wa duniya cewar ƙasar na da rawar takawa ba kawai a fannin kasuwanci ba, har ma da fannin al'adu. Taron ministocin na World Trade Organization dai ya tattaro shugabanni da ministoci daga ƙasashe membobi domin tattaunawa batutuwa kasuwanci na duniya da kuma nufin ƙarfafa haɗin gwiwa da bunƙasa tattalin arziki. A ƙarshe dai, bikin buɗe taron ya zama wata dama ta musamman ga Kamaru wajen nuna martabar ta a idon duniya, inda al'adu suka zama ginshiƙi wajen haɗa kan al'umma da kuma inganta fahimtar juna a tsakanin ƙasashe. Ministocin kasuwanci na duniya ne suka hallaru a birnin Yaounde a karo na 14 na World Trade Organization, taron da yawan da ya haɗa ministoci da wakilai daga ƙasashe sama da 160 domin tattauna makomar kasuwanci a idon duniya. Taron na gudana ne cikin yanayi na tattaunawa mai zurfi kan muhimman batutuwa da suka haɗa da kasuwancin zamani, tallafin noma da kuma ci gaban ƙasashe masu tasowa. Ministan kasuwancin Kamaru Luc Maluwan Barga Atangana ne ke jagorantar wannan muhimmin taron. Ana kuma sa ran mahalartan sun kai dubban mutane daga sassa daban-daban na duniya. Masana na ganin wannan taro wata babbar dama ce ga ƙasashen Afirka domin ƙarfafa matsayinsu a fagen kasuwancin duniya tare da jawo hankalin masu zuba jari. Sai dai ana ci gaba da fuskantar wasu ƙalubale na tattalin arziki a duniya wanda ke ƙara muhimmancin cimma matsaya mai ɗorewa.
A yau Juma'a aka faro yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Jamhuriyar Benin gabanin babban zaɓen ƙasar na ranar 12 ga watan Afrilu da fitar da sabon shugaban da zai jagoranci ƙasar a shekara 5 masu zuwa. Kodayake hankula sun fi karkata ga 'yan takara biyu waɗanda a ciki ne ake sa ran samun shugaban gobe. Fitattun 'yan takarar su ne Romuald Wadagni da ke takara da Mariam Tallah a matsayin mataimakiya, wadda dama ita ce matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa a yanzu haka. Takarar da ke samun goyon bayan shugaba mai ci Patrice Talon, sai kuma Paul Hounkpè da abokin takararsa Judicial Hounwanou, waɗanda ake kallo a matsayin 'yan adawa ko da yake suna da alaƙa mai kyau da jam'iyya mai mulki. Zaɓen na zuwa ne a daidai lokacin da ɓangaren adawa ke ci gaba da zargin murƙushewa tare da hana su rawar gaban hantsi a zaɓen. A ranar 11 ga watan Janairun nan ne aka gudanar da zaɓen 'yan majalisu da na ƙananan hukumomi a ƙasar ta Benin, wanda 'yan takarar jam'iyya mai mulki suka lashe galibin kujerun. Jam'iyyun biyu da ke takarar neman kujerar shugabancin ƙasar ne kaɗai ke da mambobi a zauren majalisun ƙasar. Haka zalika su ke da jagorancin yankuna da ƙananan hukumomi, dalilan da ya sanya sauran jam'iyyun zargin gwamnatin da daƙile su.
Gwamnatin ƙasar Nijar ta ɓullo da sabbin dabaru da nufin inganta masana'antun cikin gida ta hanyar rage dogaro da kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasashen waje. A ƙarƙashin wannan sabon tsari, gwamnati ta hana ma'aikatan saye kayayyaki daga waje muddin ana ƙera irin waɗannan kayayyaki a cikin gida. Matakin dai na daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa masana'antun cikin gida da kuma tallafawa 'yan kasuwa da masu zuba jari a ƙasar.
Rahotanni sun nuna cewa gwamnati na da burin ƙara yawan ayyukan yi ga matasa, tare da rage fitar kuɗaɗen ƙasashen waje wajen sayen kayayyaki da za a iya samarwa a cikin gida. Haka kuma ana sa ran matakin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya. Jami'an gwamnati sun bayyana cewa wannan doka za ta fara aiki nan take, inda za a ringa sa ido kan yadda ma'aikatu da hukumomi ke bin umarnin. Sun kuma gargaɗi cewa duk wanda ya karya wannan ƙa'ida zai fuskanci hukuncin da ya dace. Masana tattalin arziki sun bayyana cewa wannan tsari na iya kawo sauyi mai ma'ana idan aka aiwatar da shi yadda ya kamata, musamman wajen ƙarfafa ƙananan masana'antu da matsakaita. Sai dai sun kuma yi gargaɗin cewa dole ne gwamnati ta tabbatar da ingancin kayayyakin cikin gida domin su iya gogayya da na ƙasashen waje. Wannan sabuwar doka na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe da dama a yankin Afirka ke ƙoƙarin ƙarfafa masana'antunsu na cikin gida domin rage dogaro da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje da kuma ƙarfafa tattalin arziki mai ɗorewa. A halin yanzu ana sa ran yadda wannan tsari zai gudana zai kasance abin kallo, musamman dangane da tasirinsa ga farashin kayayyaki, samar da ayyukan yi da kuma bunƙasar masana'antu a ƙasar Nijar. Wata babbar kotun tarayya da ke Najeriya ta bayar da umarnin kama shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Kabiru Turaki, bisa zargin ƙin bin umarnin kotu. Rahotanni sun bayyana cewa kotu ta ɗauki wannan mataki ne bayan Turaki ya kasa halartar zaman shari'ar da aka shirya, duk da cewa an umarce shi da ya gurfana domin ansa tuhumar da rundunar Nigeria Police Force ta shigar a kansa. A cewar kotun, rashin bayyana a gaban shari'a ba tare da uzuri mai ƙarfi ba ya saɓa ƙa'idojin doka, kuma hakan ya tilasta ɗaukar matakin tabbatar da an gurfanar da wanda ake zargi domin ci gaba da shari'a. Lauyoyin gwamnati sun bayyana cewa ana zargin Kabiru Turaki da aikata wasu laifuffuka da suka shafi harkokin mulki. Sun ce wajibi ne ya bayyana a gaban kotu domin kare kansa da kuma ba da amsa kan tuhume-tuhumen da ake yi masa. Sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, babu wata sanarwa kai tsaye daga ɓangaren Kabiru Turaki ko jam'iyyar PDP dangane da wannan lamari. Masana harkokin shari'a dai sun bayyana cewa matakin da kotu ta ɗauka ya dace da tanadin doka, domin kuwa duk wanda aka buƙaci ya bayyana a gaban kotu dole ne ya yi hakan, ko da kuwa yana da matsayi a siyasa ko a gwamnati. Sun kuma jaddada cewa dokar ƙasa ta tanadi cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da mayar da hankali kan yadda ake tafiyar da shari'o'in da suka shafi manyan 'yan siyasa a Najeriya, inda jama'a ke buƙatar ganin an tabbatar da gaskiya da adalci ba tare da nuna bambanci ba.
Yaƙe-yaƙe na janyo asarar rayuka da ɓarnar dukiya, amma a gefe guda suna zama babbar hanyar samun riba ga kamfanonin ƙera makamai a duniya. Yayin da rikice-rikice ke ƙaruwa, haka buƙatar makamai ke ƙaruwa, wadda ke amfanar da manyan kamfanoni. Manyan kamfanoni irin su Lockheed Martin, Raytheon da BAE Systems na samun gagarumar riba, musamman a lokutan rikici kamar yaƙin Ukraine da rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa masana'antar makamai ta samar da biliyoyin daloli a 'yan shekarun nan. Ƙasashe kamar Amurka, China, Jamus da Turkiyya ne ke kan gaba wajen sarrafa wannan kasuwa. A Afirka ma rikice-rikice sun ƙara bunƙasa kasuwar, inda Najeriya ke cikin manyan masu sayen makamai a yankin. Baya ga sayar da makamai, kamfanoni na samun ƙarin kuɗi ta hanyar kwangilar gyara da horaswa. Haka kuma wasu cinikayya na gudana ta hanyar musayar makamai da albarkatun ƙasa kamar ɗanyen mai. A ƙarshe, duk da irin ribar da ake samu, masana na ganin akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin yaƙe-yaƙe da bunƙasar kasuwancin makamai, lamarin da ke ƙara janyo muhawara kan yadda ake tafiyar da rikice-rikice a duniya.
Zabtarewar ƙasa ta afku a kudancin ƙasar Tanzania sakamakon ruwan sama mai ƙarfi ta yi sanadin mutuwar mutane da dama. Hukumomi sun bayyana cewa akwai yiwuwar ƙarin asarar rayuka duba da yadda lamarin ya yi muni. Ruwan sama da aka kwashe makonni ana yi babu ƙaƙƙautawa ya riga ya haddasa mutuwar fiye da mutane 80 a yankin gabashin Afirka a wannan wata. Tuni dai jami'ai suka fara kwashe mazauna yankunan da abin ya shafa domin kaucewa ƙarin haɗarin.
Ma'aikatar magajin garin Agadas na ƙoƙarin tallafawa matasa a kowane fanni. Ko baya ga gyaran tsabtace gari, ma'aikatar na ƙoƙarin samawa matasa aiki, wanda ta ce matasan na buƙatar tallafi, musamman ma na sama musu aikin yi. Kan haka ne ma'aikatar magajin garin ta buɗe wani sashe na musamman da ke dafawa matasa, inda ma'aikatar ta gama ƙarfi da ƙarfe tare da ƙungiyoyi na kwangila da masu yin aikace-aikace a cikin birni don ganin samawa matasa aiki, kamar yadda Abbas Ali, jami'i mai kula da tsafta a ma'aikatar magajin garin Agadas, ya bayyana.
Activité ne na entreprise Algali Mohammed ne. Don kuwa muka dan samu tattaunawa da shi, muka tattauna shi za aiki, muna so ya ba mu dan gudunmawar shi mu samu matasa namu masu mana aiki. Muna da zarfi a cikin mu masu yin aiki na shara da na gyara hanya. Kenan ta ƙarƙashin shi ne muka samu wanga damar muka kawo matasan mu suna ta aiki tare da shi. Na farko, matasan ne ke so su mai da niyya bisa aikin ka sa ragwanci. Na biyu kuma, kamar an samu entreprise wata kamar irin wagga mai ba da irin wanga dama a samu matasa su ga cikin aiki. Kenan muna kira ga entreprise ga nan gaba, in suka samu irin wanga aikin, su ba mu ma dama muna kawo matasa masu niyya su samu aiki, su samu ƙurewa, kuma su samu abubuwan amfanin aiki ne. Eh, aiki yana yi musu amfani, paske duk wanda ke aiki aka ce maka ka aiki ka samu abu, za a ga kyauta maka rayuwarka, nan kake cika burinka. Sannu sannu abubuwan da ke da sai ga dukkan sun maka da sauƙi. Aiki shine mutum, in babu aiki kenan kaga abun baya samu ba. Kuma muna kira ga matasa su sa niyya ƙwarai, su bar ganin yi aiki daɗi ga ya shiga ba.
A cikin wannan aiki dai da entreprise mai suna Algabid ke yi, sun duƙufa ka'in da na'in don tsabtace wasu hanyoyi na cikin birnin Agadas, kamar yadda shugaban wannan aiki yake bayyanawa.
Wanga aikin yanzu da kuke gani suna yi da zan sabule ne hudda ƙasa. Ya yi en fait ramina ne ake so a gyara na har wanda suka ɓaci, su kwalta kwalta da suka ɓaci cikin gari. Projet Pidiram shi yake finansan shi, kuma direction ta tafi ita ce take controlling shi.
Wannan aiki zai shafi duka birnin Agadez ne ko kuma akwai wasu wurare da aka?
Wasu wurare dai ne haka, manyan hanyoyi haka zuwa biyar, daga Emayir a bi kasuwar Gabas, ORTN a yi Pharmacie Telwa, a bi bakin gidan gwamna a Yoron Pont de la République, wajen Roci, a to har aéroport. Kuma daga aéroport a biyo bisa ga hanyar wadda muke sama ta mai zuwa gendarmerie garage Abzal. Kuma da tribune officiel a ta ha station Babu Salam, daga station Babu Salam sai a biyo hanya ta bakin elevage kasa a zuwa Nigelec. Su dai na hanyoyin da aiki zai shafa.
Wannan aiki dai da matasan ke yi na ƙara musu ƙarfin gwiwa. Hakan dai babu shakka zai tallafa wa matasan na ganin sun tsaya da ƙafafunsu, sannan riba ga ita ma'aikatar magajin garin da kuma al'umma, don ganin hanyoyin da ake gyarawa na taimakawa wajen tsabtace birni da kuma kare haɗarurruka ga matafiya da ke zirga-zirga a cikin birnin da kewaye.